Abinda gwamna ya yi mana, Allah saka da alheri. Allah shi albarka, wuta ta zo.
Daga wace unguwa?
Daga unguwar Rimin Zakara, unguwar Hanza.
Allah garin namu ina ga mun fi shekara 10 ba mu da wutan NEPA. To amma yanzu wannan gwamnati mai albarka, ga Allah ya taimaka mana, gashi yanzu mun samu, yanzu muna samun ruwan sanyi a garin nan, wanda yanzu a da ba ma samun ruwan sanyi, sai mun fito wasu unguwoyin sannan muke samun ruwan sanyi.
Duka dai a wannan rana ta 18 ga watan 4 2025 a wannan gari na Rimin Zakara, tarin albarka da ɗimbin tarihi. Ga mu mun zo kamar yadda muka rawaito a baya, muka rahoto dukkanin irin gudunmawa da kuma ƙoƙarin da mai girma gwamna ya wannan gari na samar musu da wutar lantarki wanda suka yi shekara da shekaru ba su da ita. Alal haƙiƙa aka zo da gudunmawar mai girma gwamna da kuma gudunmawar wannan hukuma tamu ta samar da wutar lantarki birni da karkara. Muka zo muka duba, aka ɗauki estimate, kuma muka dinga ba da rahoto kai daki kan daki, daga sanda aka zo duba, sanda aka zo ake aiki, sanda aka gama. Gashi yau cikin ikon Ubangiji mun dawo a karon lokacin da 'yan unguwa, ko in ce 'yan gari, suke sharɓar roman demokaradiyya, inda suke amfana da wannan wutar lantarki da mai girma gwamna ya zo ya sa aka kawo su. Alhamdulillah, kamar yadda za ku ji daga bakunan su, yau mun zo wannan waje domin mu ji daga bakin su yadda suka ji daɗi, yadda kuma suke nuna farin cikin su da wannan wuta da suka samu a wannan gari. Kuma za ku ji daga bakin su ɗaiɗaikun su da muka tarar a wannan waje.
Girma gwamna ya yi alkawarin zai kawo transformer. Dama muna da guda ɗaya, kuma aka ce za a ƙaro wata, kuma akwai guraren da ba su da wutar ko kuma wutar bata je ba. A wannan yanayi mai girma gwamna ya samu duk alkawarin da ya cika na hanyar wutar, harkar wutar nan ya cika. Wuta an zo an haɗa yamma, an haɗa gabas, muna amfani da ita.
Abinda gwamna ya yi mana, Allah saka da alheri. Allah shi albarka, wuta ta zo daga unguwar Rimin Zakara, unguwar Hanza.
Ya aka ji da kuma aka ga wuta?
Eh, alhamdulillah, abu fa yayi. Allah saka da alheri.
Wuta ta zo?
Wuta ta zo.
Ana ta shanta?
Ana ta shanta sosai.
So muna jin daɗi game da wannan wuta da aka zo aka gyara mana. Alhamdulillah, gashi mun fara amfana ta tsawon kusan sati 2 kenan. So muna godiya kuma muna jin daɗi bisa abin da aka yi mana, kuma muna mai girma gwamna fatan alkhairi. Allah ya sa a gama lafiya.
Na miƙa saƙon godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano bisa wannan alƙawari da aka kawo mana na transformer guda biyu a garin Rimin Zakara, wanda muna matuƙar farin ciki, wanda a ko'ina yanzu NEPA ta riga da ta samu a garin Rimin Zakara. Kuma muna miƙa saƙon godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano. Alhamdulillah, masha Allah.
Alhamdulillah, mun ji daɗi bisa wannan cigaba na alkhairi da mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya kawo mana a wannan gari mai albarka. Dan akalla garin namu ina ga mun fi shekara 10 ba mu da wutan NEPA. To amma yanzu wannan gwamnati mai albarka, ga Allah ya taimaka mana, gashi yanzu mun samu, yanzu muna samun ruwan sanyi a garin nan, wanda yanzu a da ba ma samun ruwan sanyi, sai mun fito wasu unguwoyin sannan muke samun ruwan sanyi.
Mai girma gwamna ya yi alkawari kuma alkawari ya cika. Alhamdulillah, an kawo wuta, mun fara amfana da ita. Rayuwa ta dawo fiye da muke tunani, kuma muna samun ci gaba na abubuwa wanda yake na yau da kullum, saboda wuta hanya ce wacce take mahaɗin rayuwa, domin ana sarrafa ta ta abubuwa daban-daban na yadda za ka samu abin da za ka kai bakinka da kuma yadda za ka tafi da rayuwarka cikin kwanciyar hankali.
To sai kuma ɗan ƙorafinmu dai, ko jiya an yi taro game da gari, kuma mutane dai suna so kamar waɗannan hanyoyi da aka ce za a zo a yi. Mai girma gwamna dama an haɗa shawarwari, za a an tunkare shi taimaka a zo a yi waɗannan hanyoyi. Sai an gama su za a yi maganar masallaci da a'a, da ban da tuƙa-tuƙa, akwai makarantar islamiyya, duka kamar yadda gwamna dai ya faɗa.
Cewa dama zai sa mana wutan NEPA, kuma gashi mun gani a ƙasa an sa mana. Bayan nan kuma yana alƙawarin cewa zai samar mana da a masallacin Juma'a da kuma makaranta da asibiti. To kuma shi mun san cewa insha Allah gwamna ina nan yana hanya, za a ba mana aiki na alkhairi.
Allah Ubangiji ya ba da damar ci gaba da taimakawa al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Ubangiji Allah ya yidda masa nufinsa ga baki ɗaya.